Menene asalin ko kuma tarihin yin layya a musulunci? Tarihin layya ya samo asali ne tun daga lokacin da babanmu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya cika umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya jarabce shi da rashin haihuwa, sai ya yi mafarki ko kuma ya yi alkawari cewa idan Allah ta'ala ya ba shi ɗa, saboda farin ciki, kai ko da Allah ta'ala zai ce yanka ɗan nan, zai yanka shi saboda farin cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi. Shi dai burinsa Allah dai ya nuna mai ɗansa yau a bayan ƙasa a ce wannan ɗan Ibrahim ne. Allah cikin ikonsa da buwayarsa sai ba mai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ɗa. Bayan da ɗan ya girma, sai Allah ta'ala ya dawo mai da wannan alkawari da ya a cikin mafarkinsa. Sai ya ce, to ka yi alkawari cewa in Allah ya baka ɗa za ka yanka shi, to yanzu ga alkawalin Allah subhanahu wa ta'ala gare ka. To da haka yanzu ana buƙatar ka da ka je ka yanka wannan ɗan naka da ka ce ka yi alkawari za ka yanka. Shi ne zai samu ɗansa ya ce, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Allah ya tabbatar da abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya alkawari zai yi, to gashi zai yi shi. Ya samu ɗansa yake cewa, ya kai ɗana, ni na gani a mafarki na an ce in je in yanka ka, kuma mafarkin annabawa wahayi ne. Da haka wannan wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, ya je ya gazgata wannan wahayin na umarnin Allah subhanahu wa ta'ala gare shi. Wannan ya ba shi damar ya tabbatar da wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Yace to ya kai ɗana, na gani a cikin mafarki an ce in yanka ka. Yace ya babana, kai abin da aka umarce ka a kansa, satajiduni insha Allah min as-sabirin, zaka same ni daga cikin masu haƙuri. Yayin da yadda da wannan kaddara, sai Allah ta'ala ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Yace yayin da yaje zai kwanta da ɗansa ya yanka shi, sai Allah ta'ala ya kira shi yace ya Ibrahim, lalle hakika ka gazgata wannan mafarki din, ma'ana ka cika umarnin da muka yi maka. Da haka Allah ta'ala sai ce wa fadainahu bi zibhin azim. Allah ta'ala sai ya yanta Annabi Ibrahim da Annabi Ismail daga wannan yankan da za a yi masa, aka yanta shi da rago wanda yake mai girma. To kasancewar wannan shine asali ga bayi su zama su sumfantu da abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya yi, su ma su zama masu godiya ga Allah, su zama masu tunawa da wannan ni'ima da Allah ta'ala ya ba su, su ɗauki nauyi na tarbiyya, su ɗauki nauyi na wahalhalun yau da kullum. Duk sadda wani abu ya same su na musiba, idan suka tuno da Allah ta'ala na nan, sai su samu kwanciyar hankali. Yayin da wannan musiba ta samu Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, ya yi haƙuri, ya zame mai kuma dalilin tsira, aka maye mai gurbin wannan abin da ya nema da ɗa da ya ce zai yanka, aka mai masa gurbi da rago wanda yake mai girma. Daga nan aka shar'anta ma bayi sunnar yin layya a duk shekara, saboda a dinga tuna wannan tsanani da Annabi Ibrahim ya shiga da ɗansa Annabi Ismail alaihi salatu wasalam, kuma wannan ya zama shari'ar Allah don a ci gaba da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a kodayaushe.